Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Da mun ƙi da mun so, wannan alƙawarinka ne wanda ka yi wa dukkanin bayinka, wato mutane da aljanu da dabbobi da dukkanin wani abu da yake da rai a doron ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa dukkanin mai rai wajibi ne sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Wato shi ne faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala na kullin nafsin za'iqatul maut, wato dukkan wani rai da yake numfasawa a doron ƙasa, ko ba daɗe ko ba jima, wajibi sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Muna alhini game da baƙin cikin sanar da ku rasuwar mahaifiyar jarumin barkwancin nan wanda aka fi sani da Horo Ɗan Mama. Allah ya yi mata rasuwa kuma Allah ya karɓi abarsa. Dama kuma Allah da ya yi ta ya fi mu santa, ya fi mu ƙaunarta. Shi ne ya karɓi abinsa, wato an mata kiran da wajibi ta amsa da ta ƙi da ta so. Amma muna fatan Allah Ubangiji ya saka kiran da aka yi mata ya zama ta amsa shi cikin sa'a, kuma ya zame mata can ɗin da aka kira ta ya fi mata nan da take zaune. Amin summa amin. A kodayaushe mu ne ma'abota wallafa rasuwar wance da wane, ba don komi ba, mun daɗe muna faɗi domin ya zama izina, ya kuma taɓa mana zukatanmu, ya kuma ƙara ƙarfafa mana imaninmu, ya kuma ƙara kusantar da mu da Ubangijinmu, ya kuma ƙara tsoratar da mu da azabar da Ubangiji ya tanadar wa waɗanda suka bijire masa, ya kuma ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin imanin cewa dukkan wanda ya mutu akan tafarkin nan ta ihdinas siratal mustaqim, to fa bai yi asara ba zuwansa duniya. Kuma muna roƙon Allah a koda yaushe, Allah kar ka saka mu cikin waɗanda suka zo duniya suka yi asara, domin mun tabbata duniyar nan tamkar wata kasuwanci ce. Mutum ya zo ne cirani, ya ɗan kasuwancinsa ya kuma koma gurin da yake dahir, gurin da ba a mutuwa, ba a jin ƙishin ruwa, ba a jin yunwa. Allah ya Ubangiji, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ba dan mu ba, Allah ba dan halin mu ba. Allah ba dan mu ba, Allah ba dan halin mu ba. Allah ka yadda da al'amarin mu, Allah ba dan mun kai ba. Allah kakka bar mu da wayan mu ko dabaran mu balle aikin mu. Allah ya Ubangiji, ka ji kanmu ba dan mun mutu ba. Allah, dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka rahamshe su, Allah ka ji kansu, Allah ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma ta ƙarshe gare su. Allah ka haskaka kabarinsu, ka buɗa musu, ka yalwata musu kabarinsu ya Allah. Ya Ubangiji, kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai Allah. Mun shaida kuma babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Dukkan wanda ya yi haɗaka ko kuma ya haɗa waninka da kai a wajen bauta, to tabbas ya zama asararre, taɓaɓɓe, kuma ya zama kafiri wanda ba zai sadu da rahamarka ba idan har bai gaggauta tuba ba tun a gidan duniya. A ƙarshe muna amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyar mu kai tsaye ga Horo Ɗan Mama. Allah ya ji kan mahaifiyarka, ya saka Aljannatu Firdaus makomarta, ko kuma da aka bari, Allah ya ba ku haƙuri da juriya na rashin ta, kuma babu abin da za ku yi face ku ci gaba da yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji. Wannan dai ta'aziyya ce ta musamman daga Taskar Al'umma.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.